Masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye da ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za mu tattauna tare da baƙon mu kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkamu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin matashin dan siyasa kuma dan gwagwarmaya, wato Comrade Jamilu Bawa, wanda ya saba ma shigowa cikin shirye-shiryen mu a wasu lokuta. Amma da ya yi nukusani a kwanan nan, amma yanzu ya sake dawowa saboda ganin yadda tukunyar siyasa ta fara tafasa. To, a yau za mu yi duba ne tare da shi akan rigingimun jam'iyyar APC a jiharsa ta Taraba da mata a tarayya. Wasu na cewa kamar APC tana da ƙarancin rigingimu a cikin gida, amma wasu na cewa watakila dai daga tarayya ce babu matsaloli sosai, amma idan aka shiga jihohi da dama na APC fa, a wato a tukunyar siyasar ta tafasa kuma tana ƙasa tana dabo a wasu wurare. Kuma barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa.
To, jihar ka ta Taraba tana cikin gaskiya jihohin da ba ma a arewa maso gabas ba, a arewacin Najeriya na cikin jihohin da ke tada kura sau da dama a lokutan zaɓe, musamman ma kamar a wato lokacin da ita Maman Taraba ta tsaya takarar gwamna da sauran batutuwa daban-daban na siyasar ku ta Taraba. To, a halin yanzu jam'iyyar APC tana shirin tafiya yaƙin neman zaɓe a jihar Taraba, kuma bisa ga dukkan alamu jam'iyyar ma tana kotu game da takamaiman ma ɗan takarar kuna gwamna. Yaya wannan lamari zai iya kasancewa ne?
To, kasan abubuwa da ke faruwa, especially a jihar mu ta Taraba ko APC, ba wani matsala ba ne. Matsalar da APC ta jawo kanta ce, kuma idan bata mai da hankali ba, ba za ta sami shi ta daɗi ba. Abin da ya sa na ga maka haka, dukkan abubuwa da ke kawo, duk abin da aka ce maka da cewa rashin adalci ya shigo, to da a samu matsaloli da dama. Kamar yanzu da kake magana, APC tana yunkurin yaƙin neman zaɓe, wanda shi ɗan takararmu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yakan bi jihohi ganin ya ga al'umma, ya kuma kudar musu da cewa ga abubuwan da dai musu in Allah ya bashi mulki ta 2023. So muna expecting din shi da shigo Taraba 20 ga wannan wata, na ga ranar Juma'a kenan zai shigo in Allah ya yarda. To amma ita jihar tana fuskantar matsaloli game ga 'yan takarkarinta, because har yanzu suna a kotu, ba mu da tacaccen ɗan takara gwamna a jihar Taraba har yanzu, saboda sai abin da kotu ta yi ta yau, in kotu ta yanke kara ana Supreme Court, in Supreme Court ta yanke kara ta ce yau cewa ga wanda muka yadda da shi, mun yadda da ƙudurorinsa da kuma hanyoyin da ya kawo sa ga cin primaries, wannan abin haka yake. To kaga babu yadda jam'iyyar ta yi baccin ta rungume shi, a yi kuma tunanin ya za a haɗa kai a tai tare. To amma abin da nake so in gawa shugabanninmu na jam'iyya, mu especially ita kwamiti na yaƙin neman zaɓe, which is PCC, tunda shi ɗan takarar shugaban ƙasarmu da shigo Taraba ran Juma'a, to abin da jan kunnen da nake son dan
yi wa ita jam'iyyar.
Dan yi wa jam'iyyar shine kar ta je neman gyara, ka gane?
Wata yi barna.
Ta yi barna, because akwai abin da idan ta yi za ta yi barna. Menene wannan abin? Yanzu a jihar Taraba ba mu da ɗan takara a APC, tacaccen ɗan takara ba mu da shi.
Tunda ana kotu.
Tunda ana kotu. Idan aka tafi ɗan takararmu ya je na shugaban ƙasa har ya tafka kuskure, ya ɗau ita tuta na jam'iyya ya ce zai ba wa wani, to kaga wannan abin, kaga gyare je yi ko?
Eh, amma
To amma kaga wannan abin ba ƙaramin matsala zai ja masa ba, saboda zai jawo asalin matsalan da take fatin da ake tunanin ya za a yi a samu sauƙi a kai, za ga wannan abin zai daɗa
To amma zuwanta ba zai iya zama alkhairi ba, watakila kafin gangamin a samu a zauna da 'yan takarar har su fahimci juna? Kana jin haka zai wahala?
Eh, zai wahala. Abin da ya sa na ce maka zai wahala shine tun lokacin da ya kamata a ce da ita kanta jam'iyyar daga sama kenan, national, Ta yi wannan abin ta gagara yi. Ita take da hurumin ta ƙirƙira su, ta ije su, ta musu magana, ta ba su haƙuri, ta kuma ce yanzu ya ya kamata a yi, ta ji ra'ayin kowa. Ta kasa. Wa'innan 'yan takarar kowa, in fact muna akwai sanata da so biyu ya ci a APC, so biyu ya ci a APC, ya ci sanata APC a 2015, ya sake cin sanata APC a 2019. Yana neman gwamna a jihar Taraba, shi ma yana cikin takarar gwamna. Amma ka duba gani da irinsu a fatin da wa'inda kuma akwai.
Kana maganar Sani Ɗanladi kenan?
A ba Sani Ɗanladi ba.
Ba shi ba.
Eh, Sanata Yusuf A. Yusuf, wanda yake wakiltar Taraba ta Tsakiya. To kaga a ce shi kansa ire-iren su suna jam'iyyar, akwai inda kuma sun kashe su ne a gaba-gaba gujin tallafawa jam'iyyar, irin su Chief David Sabo Kente. Ka gane, a ce a yau an yi ire-ire wa'in abubuwan ba iya kiransu an zaunar da su a ji to ya za a yi, menene mafita ba.
Wani ne ma da za su iya magance matsalar.
Za su iya magance matsalan, because kai ba ka yadda ba, kana gidan da ko da yaushe kana tallafawa gida, kana kokarwa gida, da rana tsaka sai wani ya zo, zuwansa gidan sai a basa daman da kai dan cikin gida ba baka ba. Kaga shi sa ga gorece gorece ke taso wani lokaci a gida, kaga ce ai wannan agwala ne, wannan kafanci abin ai. Shigowansa, a maimakon party ta duba abin ta yi abubuwa da ya dace, sai ta gagare yi. Ta za a ɗauki jam'iyya a jiha irin wannan a ba mutumin da ya shigo da rana tsaka a ce shi ya producing dukkan 'yan takarkaru?
Kamar me kake nufi da rana a tsaka?
Da rana tsaka shine wanda ya shigo a makare. Ka fahimci abin ko? A ce kuma shi a ɗau jam'iyya.
Shi Wane ne musamman, tunda mutum biyu ne a yanzu suke kotun a kan abin nan, wa kake magana guda ɗaya ciki?
Eh, to shi wanda ya shigo, kamar da na ga maka cewa ya shigo a makare, shine sanata namu daga Taraba, wanda yake Taraba ta ƙasa, wace Senator Emmanuel Bwacha. Asalinsa ɗan jam'iyyar PDP ne, bai taɓa wata jam'iyyar a rayuwarsa ba tun daga 99.
Sai tun daga 99.
Tun daga 99 99 ya yi member of assembly.
Na jiha.
Na jiha.
A PDP.
Ya resign a PDP, ya resign, ya yi commissioner a PDP. Ya zo ya yi member House of Reps a PDP. Sannan ya sake dawo ya sanata a PDP. So abin da ya sa bar PDP ma ya da APC, ba wai APC na zuciyarsa ba ne, saboda abin da yake buƙata ne.
Amma ya aka yi kuka san haka? Watakila dai ko kai ma kana cikin watakila wancan tsagi.
No, ba ban wani tsagi, shi ya faɗa da bakinsa ai. Abin da ya sa na ce maka shi ya faɗa da bakinsa, akwai lokacin da 'yan jaridu suke tambayansa, to yanzu da ka bar wannan jam'iyyar ka koma ita jam'iyyar APC, me yasa? Sai ce ai ya iya dukkan ƙoƙarinsa, because ya samu matsala na gwamnan jiha. Da ya samu matsalar gwamnan jiha, sun gagara fahimtar junansu shi da gwamna. Da suka gagara fahimtar junansu, sai gada cewa to tun da haka ne, shi bare nima kansa mafita. Sai gawa dan jarida da cewa shi ya iya dukkan ƙoƙarin da zai yi su samu fahimta da gwamna.
Amma abin ya
Abin ya gagara. Ya yi kai karan gwamna zuwa ita kanta jam'iyyar PDP ta sama, ya iya ƙoƙarinsa ya gada cewa an samu fahimta, saboda ita jam'iyyar nan, ya ce bai da wata jam'iyya da ta fisa ta fi wannan ita jam'iyyar PDP. Shi faɗa da kansa. Ka fahimci abin ko? To yau sai bar jam'iyyar ya da ita jam'iyyar APC, wanda akwai mutane a ciki waɗanda sun juma suna bautawa jam'iyyar, sun juma suna kokarwa jam'iyyar. Sai da rana tsaka a ce da cewa a wa'annan mutanen ba gwani ba ne, ana ganin wa'annan mutanen ba za su iya bashi da iya. Kaga ai wannan rashin adalci ne.
Akwai matsala.
Akwai matsala. To wa'annan mutanen, kaga dole ita kanta jam'iyya daga sama a ce ta kawo, ta ƙirƙiro wani hanya da za a kawo ƙarshen wa'annan rashin fahimtar juna, jito rashin fahimtar juna tsakani. To ba ta yi ba. In fact, shi kan shi chairman na party na ƙasa baki ɗaya, according to su 'yan takarkaru, Sanata Abdullahi Adamu, according to 'yan takarkaru, ya gagara ba su hankali akan matsala da ke faruwa a Taraba.
Sanata Abdullahi Adamu. Ya saurare su.
Ya saurare su. Sun kira shi, sun bi shi akan ya intervening, a zo a zauna a yi magana. Tun da aka fara abin, bai fi so ɗaya zuwa biyu da suka yi magana ba. In fact, sanata da ke kan kujera APC wanda ya ci so biyu, ya ce ya kira shi tun da wannan abubuwan ke faruwa so biyu, Abdullahi da mai taɓa daga wayansa, ya zo completely ba ɗaukan wayansa akan magana case ɗin. Ya haɗa sa da Kyari, da ya haɗa ta da Sanata Kyari, ya samu Sanata Kyari, aka zauna aka yi magana. Sanata Kyari babu wani kalma fa na To yanzu ku zo mu zauna mu ga ya za a yi. Kawai sai a gama wai aka ka hakura. Kaga abin kuma zama yayi abin da hankali bai zai ɗauka ba.
To amma yanzu muƙaddara babu yi fargaba, saboda a daidai lokacin da ake wannan rigima fa jam'iyyar PDP tana nan kuma ita ce a gwamnati, take ƙoƙarin kuma ta sake dawowa. Ga kuma wasu jam'iyyu da ake ganin kamar su NNPP suna da tasiri a ƙasa. Babu fargaban kuwa wajen ƙoƙarin wannan rigima a je kuma a maimakon gyaran ido da kake magana a rasa gyaran gira, a rasa ido gaba ɗaya?
Ito ai shi din ne kamar maganar da muke magana a kai, saboda a yanzu APC tun da take a Taraba ba ta taɓa samun dama da ta samu a wannan lokacin ba. Da ko ta ɗinke kanta, kaga babu magana wani PDP, babu magana wata jam'iyyar. To amma rashin ɗinke kan da ba ta yi ba har yanzu, to fa akwai fargaba. Shi ne gaskiya, akwai fargaba.
Me ake hasashen zai iya faruwa a zaɓe idan ba a, amma dai zan iya cewa kuna da yaƙinin kafin lokacin zaɓe kotu za ta iya tabbatar da wanda ya yi nasara kuma har a sallama a bishi?
Eh, muna da yaƙinin kafin lokacin da za zaɓe kotu za ta iya sallamar da ita karanta, ta gwada duniya da ce ga wanda shi ne tantacce ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Taraba.
ɗan
In aka yi hakan kafin zaɓe, to kaga abu ne wanda ya kamata a yi shi tun kafin zaɓe. Yanzu ba zaɓe da ake magana fa, next month za fara zaɓe Na shugaban ƙasa kafin a zuwa yana su gwamnoni.
Zaɓe ne.
To idan ba samu haɗin kai tun yanzu ba, yaushe ne da ya samu haɗin kan da har za a ce da cewa za a samu abin da ake buƙata ta daɗi?
Yau Laraba kuma jibi Alhamis, Juma'a Kake magana cewa za a jirgin yaƙin neman zaɓe na ƙasa zai tafi Taraba.
Juma'a.
Me ya kake so a yi da tutar? Kawai kada a bawa kowa?
Ai to tafiyan a yanzu, shi tafiyan da za a yi ba wai tafiya ne za a yi a ji a ƙaddamar da wani ɗan takaran ba. Tafiyan neman yaƙin zaɓen shugaban ƙasa ne na Tinubu ne.
Oho, tunda To sai a yi kawai abin
kaga tunda sai a yi kawai na Tinubu, in aka yi na Tinubu sai a watse taro.
Sai a watse.
So daga baya duk abin da kotu ta yi, kai wanda kotu ta tsaye da kai a matsayin ɗan takara, kana da daman ka sake kiran taro, ka ƙaddamar da kanka da kuma mutanen ka baki ɗaya, yan jam'iyyar sai su zo su mara maka baya.
Ta yi.
Amma yanzu dai ya kamata
Amma a yanzu ya kamata a concentrating, a natsu, a yi shi na shugaban ƙasan ne. In aka gama na shugaban ƙasa sai a watsa taro. Kaga in aka yi haka to an samu mafita. In aka gagarin haka to an samu fa matsala. To matsalar nan shi muke gudu mu 'ya'yan jam'iyya, saboda ni ban taɓa wata jam'iyya ba ban jam'iyyar ta adawa. Gidanmu sanannen gida ne, ba ta wata jam'iyyar bayan jam'iyya ta adawa. So shi sa kaga
Kafin APC wace jam'iyyar ta adawa kai?
Na yi APP tun daga APP muka zo ANPP, muna tare da Buhari, har CPC muna tare da Buhari, har muka zo
Kuka je CPC,
Kuma yanzu kuna tare da shi.
APC. So muna tare da Buhari. So ba mu san wata party ba, kamar gidanmu ba mu san wata party ba bayan party ta adawa.
To a cikin mintoci 2 ko 3 wataƙila da zamu naɗe tabarmar shirin, ban sani ba ko aboki aiki tana da wasu tambayoyi, amma ya kake kallon nasarar ita jam'iyyar APC ɗin gaba ɗaya a matakin ƙasa? Ana maganar a gabas, a arewa maso gabas, inda Atiku Abubakar, babban ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP, ya fito. Za ku kwashe lafiya kuwa?
Za mu kwashe lafiya lau a ta wannan ɓangaren. Abin da ya sa na ce maka za mu kwashe lafiya lau, kaga kama wannan ɓangaren da shi kansa dan takarar jam'iyyar PDP yake. To in ka dubi a yankin da suke da ƙwazo, wanda kuma ƙuri'ansu ya firin jayi, jihohi da ƙuri'ansu ya firin jayi a kowace jiha ba su taɓa PDP ba. Ita ce jiha ta Borno da Yobe, ba su a PDP. Ƙuri'an Borno ya fi ƙuri'an kowace jiha rinjaye daga wannan a arewa
arewa
Arewa.
ta tsakiya,
ta
gabas.
Ta gabas.
Ta gabas na.
So in ka Yobe duk kankantanta, in ka ƙuri'ar Yobe ba ƙaramin ƙuri'ar Yobe take fitarwa ba.
Saboda a Dunkule suke
A dunkule suke bada. To duk jihar da suke bada ƙuri'a dunkule, kaga ai abin tsoro ne. Shi kuma ka dubi jihar sa, dan takarar PDP ba su iya bada ƙuri'a.
Adamawa kenan.
Adamawa ba su iya bada ƙuri'an su a dunkule, rabawa ake yi. Taraba rabawa ake yi.
Gombe.
Gombe rabawa ake yi. Bauchi kuma ita take iya ƙoƙari wajen bawa ƙuri'anta a dunkule. To Bauchi, abin da ke faru a Bauchi yanzu, muna da yaƙinin za su bawa ƙuri'ansu a dunkule Wa Bola Ahmed Tinubu.
Duk da Bala Kaura.
To shi kansa Bala Kaura yana fuskantar ƙalubale wanda ba lalle ba ne iya dawowa. Saboda mu APC muna da yakinin za mu karɓi Bauchi. Yawa, muna da yakinin za mu karɓi Bauchi.
Kamar za mu barka da 'yan Bauchi kenan ko?
Su za su tantance cewa za su ba da.
Ni ma dan Bauchi ne ai.
To, ta yaya?
Eh, to ni abin da ya sa ce maka ni ma dan Bauchi ne. Ina Bauchi tana ga cikin jihar da na goge.
To ka yi karatu a can ne ko?
Na karatu a can.
Okay, to.
So da na yi karatu sai na dan zauna a gujin, sai daɗa sa ni na goge a siyasa, na kuma san yanayin siyasan Bauchi. Wanda idan na zauna ina hira da kai akan siyasan Bauchi, za ka ɗauka ni dan Bauchi ne. Sai in na zo na gama karatu ni ba dan Bauchi ba, za ka gane cewa ni ba dan Bauchi.
To amma akwai buƙatar sauran jihohi na arewa maso gabas ɗin nan su rungumi irin siyasar Bauchi, dan duk wanda ya buɗe baki sai ya ce ai Bauchi tana saƙa siyasa yadda ya kamata.
Eh, to ai a kodayaushe ina ga mutanen Najeriya, na ce da cewa a lokacin da ɗan Najeriya ko 'yan Najeriya da su gane da cewa su suke da 'yancin zaɓen shugaba, shugabannin da za su mulke su ko su wakilce su, to a lokacin duk matsaloli da ke faruwa a Najeriya Ya ƙare.
ya ƙare.
Amma idan muddin ba su fahimci hakan ba, a matsayinka yanzu na Umar, sai ce a ai Oga Umar na nan, so duk abin da su Oga Umar suka zantar, mu fa ba mu da tasewa.
ba su fahimci Ku kun yarda a
To kaga mu to in kaga lokacin da kuka dinga ba wayannan mutanen dama, to kuna ba da daman, ka gane ai, damar rashin ci gaba ne.
Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai kuma Wani lokaci idan ka sake shigowa, wataƙila bayan gangamin taron, za mu kira ka mu ji yadda aka
Muna godiya sosai.
Ya, insha Allah, in Allah ya in an gama taro zan zo kuma in gama gudanar da yanda taro ta tafi da sauransu.
To muna godiya sosai.
Na gode.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin. Sai kuma gobe Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safiya idan Allah ya kai mu, za ku gan mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari na ya Waye. Muna fatan ku ilmantu, kun faɗakartu ta wani fannin kuma kun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, matashin ɗan siyasa wanda koyaushe jam'iyyar adawa yake, sai wannan karo suka kafa jam'iyyar APC, wanda kuma ya yi tattauna a kan rigingimun da ita wannan jam'iyya take fuskanta a jihar ta Taraba da ma wasu sassa na ƙasar, wato Comrade Jamilu Bawa, wanda muka tattauna da shi a yau. To a madadin sauran ma'aikatanmu na wannan sashe da suka naɗi wannan shiri da kuma waɗanda suka sada mu da ku, a gurguje a daidai wannan gaba muke cewa masalam.